Malam yana da tambaya, tambayan malamai. Wa alaikum salam.
Misali, wani ya kasance azan haris an sako wani daga kila ma tambaya da ya kuke za mu iya su
Mm.
To akwai wani ka'ida ne da mutum zai iya sanin cewa in ya aikata wannan abu ya aikata wannan zunubi.
Na'am.
Ba tare da an lissafo su saboda kaga lissafin nan wanda kowa ya kawo wannan malami ce kaza, wannan ce kaza. To matsayin na musulmi, wani irin zunubi ne na aikata da zan san cewa ko da ba a ce wannan ba ba.
Na'am.
Shi akwai wani ƙa'ida da malamai suka ajiye ne zan gane cewa wannan gaba ne aikata ko babu da ƙa'ida kawai sai na lissafo su.
Na'am. Na'am. Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Ka san malamai akwai hikima. Yanzu wani ƙarin bayani ne yake so ya yi ta'aliki ko ƙarin bayani, amma sai ya fito da shi ta sigar tambaya. Cikin abin da malamai suka faɗa ban kawo shi ba, kuma yana da matuƙar muhimmanci. Wasu malamai suka ce abin da ake kira kaba'ira shine duk aikin da in ka aikata shi, ku riƙe wannan ƙa'ida tana da muhimmanci, ya fi wannan adadin da muka ƙirga guda 70. Duk laifin da in ka yi shi akwai haddi a duniya. An gane ko? Yanzu musamman akwai laifukan da muke da su masu haddi, kamar me? Kamar zina. Ka taɓa aure za a jefe ka. Saurayi ne za a maka me? Bulala 100. To wannan ka ƙirga shi kaba'ira ne. Haka nan ma wanda ya sha giya za a mar bulala nawa? 40 ko 80. Shi ma haga wannan ya nuna kaba'ira ne shan giya. Sannan kuma sai aka ce ko sata za a yanke wa mutum hannu, kaga shi ma mai haddi ne ko? To sai aka ce duk zunubin da akwai haddi a duniya ko kuma wani iqabi, ma'ana azaba a lahira, to shi ma wannan zunubin ka ƙirga shi kawai kaba'ira ne, ba sai ka damu da wannan guda 70 ba. Duk abin da ka ji an ce akwai azaba a lahira, Allah ya faɗi laifi sai ya ce to suna da azaba a lahira, to wannan laifin kawai shi ma kaba'ira ne. An gane ko? Ko laifin da aka tsine wa mai aikata shi a Alƙur'ani ko a hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to wannan aikin shi ma kaba'ira ne. Misali, Allah ya tsinewa, manzo Allah ya ce Allah ya tsinewa wanda ya canza halittarsa, ko? To haka yanzu canza halitta ne kaba'ira ne. Allah ya tsinewa matar da ta ƙara gashi a kanta, kaga ƙarin gashi ne kaba'ira ne. Allah ya tsinewa wanda ya yi shiryan dole ƙarfi da yaji, ba haka halittarsa yake ba, kaga me kaba'ira ne. Allah ya tsinewa wanda ya yi zane a fiskansa, kaga me kaba'ira ne. To haka nan ma kuma tsinuwa akan matar da ta kaurace wa mijinta, mala'iku za su tsine mata, Allah zai tsine mata har gari ya waye. To kaga wannan shi ma me kaba'ira ne. To suka ce sai ko kuma aka samu wato narkon azaba a lahira, shine za ga akwai aikace-aikacen da Allah zai ce fa bashirhum bi azabin alim wa lahum azabun alim. To wayannan laifuffuka, duk laifin da kaji an faɗi narkon azaba, in ma azaban ƙwaya nau'i ɗaya ko nau'i biyu ko nau'i uku ko huɗu ko biyar, to duk wannan shine kaba'ira. Misali, Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Kaga yanzu wannan kisan kai da gangan ya zama me kaba'ira. To duk wani abun da kaji an faɗi narkon azaba to kaba'ira ne. Saboda haka gamamman amsa akan meye kaba'ira shine duk laifin da akwai haddi a duniya ko uquba a lahira ko kuma aka yi tsinuwa akan wanda ya aikata shi ko ya bar shi, to wannan shi ake kira kaba'ira. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, da Allah mu ɗan yi haƙuri, ba zai yi kowace tambaya mu amsa ba. Mun yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun zaɓi wa'anda suke da matuƙar muhimmanci insha Allah. Sai malam ya ba mu izinin guda nawa za mu karanta, malam?
A'a, yadda lokaci dai, mu duba lokacin.
To, bari mu ƙoƙarin karanta guda biyar, sai mu karanta gaba ɗaya, sai malam ya ba mu amsoshi insha Allah. Wannan na farkon yana tambaya ne akan, malam, na nemi wata yarinya ne da aure, kuma Allah bai sa ni mijinta ba ne, to amma kuma tana yawan kira na, duk iya ƙoƙarin da zan yi don in ga cewa na hana ta, har ta kai ga tana amfani da wata waya in na yi blocking ɗinta. Na yi yunƙurin nuna cewa ma zan sanar da mijinta don ta bari, ta ce ita hakan ma ya fi mata domin su samu matsala su rabu. Menene ya kamata ne? Sai wannan matan shi ne tana da yawan matsala na fita, in ya hana ta ta fita sai ta fita, kullum in ya ce kar ta fita sai ta fita. To daga ƙarshe dai abin ya dame shi har ya yanke hukunci akan cewa kawai tunda ta sa maranta bai isa ya hana ta ba, kawai in ta tashi fita ba ma sai ta gaya mai ba tunda yayi yayi ta bari. Shin yayi laifi a hakan haka? Sai wannan shi kuma na uku yana magana akan cewa mu da muke siyar da wasu abubuwa haka na talla a hannu, mukan ɗan zagaya sai kuma mutum ya kira mu daga cikin gidan giya yana so ya siya, mu je mu tsaya a ciniki da mu kuma a cikin gidan giya. Yana ma shan giya wani lokacin muna ciniki da shi, shi kuma menene hukuncin mu? Sai wannan malam, dan Allah menene hukuncin musulmin da ya kashe Kirista bisa kuskure, shin akwai diyya ko azumi a kansa? Sai na biyar na ƙarshe, na biyar ta ƙarshe, a rubutun ne. Malam, zunubi ne wannan yake aikatawa, sai ya tuba ya bari, sai ya sake koma, ya tuba ya bari, ya sake koma, ya tuba ya bari, ya sake koma. Malam, wane irin shawara za a bashi, ko akwai wata addu'a ta musamman ne da ake yi domin barin irin wannan zunubi? Wassalamu alaikum.
To, mai tambaya ta farko ya ce ya nemi auren wata, Allah bai ta zama matar shi ba, kuma daga nan sai ta ci gaba da bibiyan shi tana kiran shi. To abin da dai ake a farko abin da ya wajaba akan shi wannan saurayi, ya ji tsoron Allah, duk wani hanya da zai bi kamar yadda ya faɗa ya hana ta kira shi, ya yi ƙoƙari ya bi wannan hanyoyi ɗin. Idan har ya gagara, ba mijinta zai gaya wa ba, in ya gaya wa mijinta za a samu matsala. Amma in ya san iyayenta sai ya samu wasu daga ciki ya nuna musu ga halin da ake ciki. Saboda su iyayenta sun san yadda za su kira ta su tsawatar mata ba tare da kuma sun bari mijin ya ji ba. Amma in mijin ya ji, to ba mamaki kaga kes ya tafi police station, ya ma juya maganar ya ce ai shi yake bibiyan matarsa ba ita take bibiyansa ba. Amma dai farko ya ji tsoron Allah, kamar yadda ya faɗan nan, Allah ya sa haka ɗin ne, yana guje mata ita take bibiyansa. Ita kuma wannan mata ta ji tsoron Allah, abinda take haramun ne. Kina matar aure kina bibiyan wani miji saurayinki wanda ya neme ki a waje, Allah bai kaddara zai zama mijinki ba. To abin da ya kamata shine ki rungumi kaddara. Cikin abin da muka karanta yanzu na al-kaba'ir akwai at-takzibu bil qadar, ko wato ƙaryata kaddara. To wannan ma yarinya tana ƙaryata kaddara. Allah ya kaddara cewa wannan mijin ba mijinta ba ne, ita kuma tana cewa ba haka ba ne, dole mijinta ne. Allah ta'ala ya shirya da mu. Sai tambaya ta biyu shine fitan mace. Ko mutum ne matarsa tana yawan fita yana hana ta ba ta ji. Me ya ce mata a ƙarshen? Ok, ba sai ta tambaye shi ba, aiko yayi kuskure gaskiya.
Shi dai karka kuskura dan matarka tana yawan fita ka gindaya mata sharaɗin cewa duk ran da kika fita ba da izini na ba akan aurenki. Karka yadda ka yi wa matarka wannan, don tabbas za ta fita. An gane ko? Kuma auren zai mutu. Saboda ana kiran shi talaqul mu'allaq. Ka ratayar da sakin matarka ga wani aiki. Tana aikata aikin ba a jiran magana ka ta riga ta saki. To mata suna da wannan, na sha kes ɗin nan ko satin nan an min tambaya ta WhatsApp akan wannan. Mace ce mijinta tana yawan fita suna saɓani da sauransu, sai ce in ta fita akan aurenta. Wai nan sai ɗanta ba lafiya, wai sai ta fita sayan magani, wai sai da ta je kemis ɗin ta dawo sai ta tuna, ah, ya ce fa in ta fita akan aurenta, to wai yanzu yaya auren? Nace in dai bai sa sharaɗi cewa da wani hujja ƙwaƙƙwara ba, to aure ya mutu. Amma in ya sa sharaɗi in kika fita ba da izini na ba, ba hujja ƙwaƙƙwara akan aurenki, to in ya sa wannan sharaɗin auren yana nan. Amma muddin bai sa sharaɗin nan ba, wallahi auren ya mutu. Na taɓa jin an yi wa Professor Pantami tambaya, wai miji ne ya ce wa matarsa, ya nuna ƙofa ya ce duk ran da yake fita ƙofar nan ba da izini na ba, to akan aurenki. Rannan wai da abun ya motsa za ta fita, da ta shirya sai ta buɗe window sai ta fita ta window. To wai yanzu ya auren? Kaga maganar da nake gaya muku cewa in dai har zaka sa wa mace sharaɗi, wallahi sai ta karya shi. Na amsa fatawa irin wannan ya fi a ƙirga. Saboda haka kai namiji kar ka yi wannan kasada. Amma shi wannan da ya ce wai ya ba ta dama dan lokacin da take so ta fita kawai ta fita, to wannan kuma ya sake ikon da Allah ya bashi. An gane ko? A'a, kai ta faɗa dai kana hanawa kana hanawa, kai dai karka ce in kin fita akan aurenki. Amma in ta fita ba da izinin ka ban ka dawo ka ɗan yi bambami, ka ɗan yi ihu, ka ɗan yi faɗa, ka tsoratar da ita, haka ya kamata. Amma wannan cewa in duk inda ta ga dama ta je, wannan kaga in ta fita babu laifi kuma kai ka bata izini. Allah ya gyara mana zamantakewar mu. Sayar da abu ga ɗan giya. To abin da ake so dai shine fattaqullaha mastata'tu. Kowa ya ji tsoron Allah gwargwadon ikonsa. Gaskiya idan mutum har zai jawo ka cikin mashaya, to ka ɗan haƙura da wannan ciniki. Amma yana waje ya kira ka ya fito ya zo ya sayi abinka ya koma, to kaga wannan da sauƙi. Amma ya jawo ka cikin mashayan giyan, to wannan gaskiya malamai na cewa man taraka shay'an lillahi awadahu Allah ta'ala ma huwa khairun minhu. Duk wanda ya bar wani abu don Allah, Allah zai musanya mishi da wanda ya fi shi alhairi. Giyan nan da mun san irin bala'inta, in ka zo inda ake sha da gudu za ka ruga ka wuce. Ita ce wato uwar zunubi gaba ɗaya. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu abin nan, duk da za ka samu wasu ‘yan uwanmu ɗin kusan ma wajen giyan shi ne wurin sana'an gaba ɗaya. To kaga wannan kuma shi ma dai mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya kiyaye, ya nemi kuma canji ga abin da yake yi da. Wallahu a'lam. Tambaya ta huɗu shine kashe Kirista. Suratul Nisa'i Allah ya yi magana duk wanda ya kashe kafirin adawa to ba zai yi kafara amma ba zai biya diya ba. Amma wanda ya kashe kafirin amana to zai yi kafara kuma zai biya diya. An gane ko? Wama kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu wa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'mina wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. Wannan aya ita ta ba mu hukunci in ka kafirin amana zaka yi kafara zaka biya diya, in kafirin adawa zaka yi kafara ba biyan diya. Me yasa shari'a ya ce haka? Kafirin adawa akwai kuma kuskure ya zo da kuskure ka kashe wani nasu, sai kuma aka ce ka biya diya, kaga zaka ba su kuɗin da za su sayi makamai su yaƙe ku. Amma kafirin amana dama ba yaƙi a tsakaninku. An gane? To wannan idan ka kashe musu ɗan uwa da kuskure zaka biya diya kuma zaka ainihin yi kafara. Shi kafara kowane irin mutum ka kashe, ko musulmi ko ba musulmi ba, Yarenka ba yarenka ba, lafiyayye ne ko mahaukaci, mace ce ko namiji, ƙarami ne ko babba, in dai ka kisan kai da kuskure, kafara dole ne azumi 60 a jere. Ma'ana wannan ya ce shi kuma zunubi ne yake tuba ya koma, ya tuba ya koma. To wannan gaskiya ka yi ta ƙara dagewa kana tuba. Akwai wani fatawa da wasu malamai ke cewa duk wanda ya tuba sau uku akan zunubi ya koma, to Allah ba zai sake gafarta masa ba. A wannan kuskure ne, Allah baya yin haka. Eh, Allah zai gafarta wa mutum ko sau 100 ne. Amma abin da ake jin tsoro ga mai wannan, kada ya tuba ya koma ruwa kuma sai ya mutu. Kaga tuba bai amfane shi ba ko? Saboda haka ana so mutum ya tuba taubatan nasuha. Akwai addu'a da manzo Allah yake cewa duk wanda yake zunubi yana yawaita yin ta, Allah zai kare shi ya raba shi da wannan zunubi. Yana cikin zikirin da ake yi na safe da yamma, yana cikin zikirin kwanciya bacci. Allahumma alimal ghaibi wash shahada fatiras samawati wal ardi anta waliyyi anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi a'a alimal ghaibi wash shahada anta tahkumu rabb kulli shay'in wa malikahu ashhadu an la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytan wa shirkihi wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajurruhu ila muslimin. An gane ko? Yawa wannan addu'a kaga dai mutane da yawa sun yi ta tayar da ni da na kauce, to ya nuna ana yin ta kenan. To wannan addu'a in ka lizimce ta kana yi lokacin sallan asuba, azkarus saba, azkarul masa, inda naumi, kuma kana yawaita yi saboda roƙon Allah ya raba ka da wani zunubin da ka ya zama maka jarrabawa, to da ikon Allah malamai suka ce Allah zai raba ka da shi. Saboda yana cikin abin da ka roƙi Allah min sharri nafsi wa sharri shaytan wa shirki, yawa daga sharrin kaina da na shaytan. Shi yasa za ga cikin khutbatul haja ma haka ne, wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Saboda shi sharri daga kanka ne sai ya zo shaytan, sai ya zo kuma ko ina. Allah ta'ala ya raba mu da miyagun laifuka da miyagun zunubai. Allah ta'ala ya kuma abin nan ba mu ikon tuba cikin laifukan da muke kafin mutuwar mu. Abu na ƙarshe, mun yi rashi na Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda muke ta'aziyya ga ɗan uwan shi da almajiran shi da mabiya a duniya baki ɗaya. Allah ta'ala ya gafarta masa ya masa rahama, Allah ta'ala ya kyautata namu ƙarshen. Yana cikin manyan mutane da suke amfanan ƙasar nan. Wani babban mutum yake gaya, idan wani abu ya tashi ta ƙarƙashin ƙasa za su kira shugaban ƙasa, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba, dole yana sauraron sa. An gane ko? Zai yi magana sai kaga an canja wani abu. E barbatun cewa shi yana ɗariƙa, kai kana sunna ko izala ko Ƙadiriya, wancan daban. A'a, wani rumfa ne wanda ya faɗi, wanda da wuya a samu wanda zai maye gurbinsa. Sannan kuma za ku ga irin midiya yadda ake ta cece ku ce tsakanin wasu ɗaliban ilimi mabiya sunna wanda suke maganganu. To abin da yake faruwa shine kullum mutane in mutum ya yi laifi a tare shi, to za a samu daman hana wanda zai ci gaba. Kuna fahimtar me nake nufi? Idan mutum ya yi laifi ya zo zai wani abu wanda ya saba ka'ida, to ku hana shi, to wanda ya taso na biyu ma za ku samu ikon hana shi. Lokacin da Dr. Idris ya rasu, cikin almajiran shi Sheikh Dahiru Bauchi wani ya fito ya ce ya mutuwa mushe, ya yi in kalmar shahada ma da gaske ku kawo recording ko? A'a, dan wuta ne ya haɗu, baya son taimakon annabi, to zai je ya gani. Wannan ba daidai ba ne. Ba mai shiga tsakanin bawa da ubangijinsa, babu wanda ya isa. Duk yadda kake kallon mutum, kuma shi yasa Allah ya ba mu ka'ida, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allaha adawan bighairi ilmi. Gunki da ake bautawa, Allah ya ce kar ka zagi gunki, sai mai bautan gunkin ya zagi Allah ba akan jahilci. Haka ne ko? Duk wanda ya yarda da wani abu ka kushe abun, shi kuma zai kushe abun da ka yarda da shi. To wannan shi ya kawo mana wannan matsala. To yanzu wancan lokacin da an yi wa wannan malamin da yake zagin shi mutuwan Dr. Idris, kaga wanda ya tashi yanzu shi ma sai a kwaɓe shi, kai baka isa ba, ai wancan ma ba mu bar shi ba, amma sai aka bar yayi. Yanzu kuma wayannan su kuma ba ina goyon bayan masu wannan din ba fa, kwata kwata ba daidai ba ne. Saboda Allah bai Abu da mummuna ba, kuma kama mummuna ka saka da kyakkyawa. Ku yi haƙuri, na sake buɗe wani karatun kuma. To Allah ta'ala ya gafarta masa, muna ta'aziyya ga ɗalibansa da ƴan uwansa da mabiyansa da kowa baki ɗaya. Allah ta'ala ya kyautata namu ƙarshen. Assalamu alaikum wa rahmatullah.